Wasu sashe na masu hukunci suna cewa ana gane tuban mutum ne bi arba'ati ashiya, da abubuwa guda huɗu. Duk wanda ya tuba ingantacciya, to abubuwa huɗu ake gani a wurinsa a gane tubarsa mai kyau yayi. Ayyamna lisanahu min al-fudul wal ghiba wan namima wal kadhib. Mutum ya hana harshensa daga miyagun zantuttuka, cin naman mutane, annamimanci da munafurci, ƙarya da rantsuwa da Allah akan ƙarya. Abu na biyu, Allah yura fi qalbi hasadan wala adawatin li ahad. Kar a samu hasadar wata ni'ima da Allah ya ma wani a zuciyarka ko wata ƙiyayya tare da ɗan uwanka musulmi. Abu na uku, an yatruka ashabu so, duk wani abokin banza, wani bamfararren kwankwanatin ɗan iska, ku rabu, ba shi ba ka ba ka ba shi. Wala yusahibu ahadan minhum, kar kai abota da ɗaya daga cikinsu. Abu na huɗu, ay yakuna musta'iddan lil maut, ka zama mai tattali dangane da mutuwa, nadiman ala dhanb, kada mai nadama dangane da zunubi, wa mustaghfiran min dhunubihi, kada mai neman gafarar zunubanka, wa mujtahidan fi ta'ati rabbih, kana mai iya ƙoƙarin ka wurin da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya kirayi masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, tubu ila Allahi tawbatan nasuha, mu tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya,